Assalamu alaikum. Sunana Asabe Madaki. A fim ɗin Tawalkaltu sunana Tawakkaltu. Hannatu, wanda muka haɗu da shi jiya, shi ya sace mun zuciya na. Matakin da na buga a fim ɗin Tawalkaltu shine Tawalkaltu. Ni na yi role ɗin Tawalkaltu a fim ɗin Tawalkaltu. Tawalkaltu wata yarinya ce kyakkyawa mai hankali, babanta yana matukan santa, yayanta yana matukan santa sosai.
Kin dage sai kin zuban mana da mutunci a gurin wannan fitsararren yaron ko? Kin sa wa idanki kwallin makanta.
Abin da ya burge ni a filin ɗaukar shirin Tawalkaltu shine gaskiya yadda aka haɗa kai aka yi aiki tare ba tare da wani rigima ba. Kowa ya haɗa kai, actors ne da crew ne, duk an haɗu an haɗa kai don a tabbatar cewa aiki ya yi kyau. Duk da matsalolin da muka fuskanta, kowa ya haɗa kai muka gama aiki kuma lafiya. Ƙalubalen da na fuskanta a yayin ɗaukar shirin Tawakkaltu shine gaskiya lokacin a Jos ruwa ake ta yi. Sai mu tashi mu shirya mu je set, kawai sai mu ga ruwa shar shar. Wani ranan za mu iya shooting, wani ranan ba za mu iya ba, haka za mu kwashe mu koma hotel. Wani rana kuma dai Allah ya ji tausayin mu a ɗauke ruwan mu ci gaba da shoot. Ƙalubalen da na fuskanta kenan gaskiya. Fitowar da ya fi burge ni lokacin ɗaukan fim ɗin Tawakkaltu shine lokacin da masoyinta Mu'alim ya zo mata hira gida. Suna gaban gida suna hira, sai yaya ta fito ya ce ma Mu'alim bai son ganin shi da ƙanwan shi. Mu'alim sai ya dinga zagin yayarta, amma Tawalkaltu ta yi haƙuri tana dai jin su. Sai baban Tawalkaltu yana tahowa, shi kuma Mu'alim sai ya haɗa da yayarta da babanta yana musu rashin mutunci. Lokacin ne Tawalkaltu ta bala'in canza mishi, saboda ba ta haɗa iyayenta da kowa, tana daraja mahaifinta. Scene ɗin kenan da ya fi burge ni a lokacin da muka ɗauka Tawalkaltu.
Wai wa kake nufi?
Zubairu mana, ko kina tunanin don wannan ya ɗau makami ya riƙe a hannunsa zan ji tsoron faɗa ne? Ya daɗe bai aikata ba.
Gaskiya na saba shirya irin fina-finan gargajiya, amma gaskiya Tawakkaltu shiri ne daban da sauran fina-finan gargajiya da aka saba gani, saboda Tawakkaltu sabon salo ne daban. Akwai darasi daban-daban da za a samu a wannan fim ɗin, akwai ƙara ilimi na addini a wannan fim ɗin, an kuma akwai koyar zamantakewa na rayuwa a wannan fim ɗin. Gaskiya masu kallo, kada ku bari a baku labari, saboda wannan labari ne daban, sabon salo ne, a je a kalla. Abin da zan ce game da daraktan da ya directing ɗin fim ɗin Tawakkaltu shine director ne mai sauƙin kai, ba ruwan shi kwata-kwata. Gaskiya yana tabbatar da cewa actors sun yi abin da ya kamata, kuma idan ka ga yanda yake aiki da crew za ka sani cewa ba ruwan shi kwata-kwata, yana da sauƙin kai. Ya tabbata ya taimaka ma kowa don a samu abin da ya kamata. Gaskiya ni as an actor na ji daɗin aiki da shi sosai. Abin da zan ce ma kamfanin nan da ta shirya wannan fim ɗin mai suna Tawalkaltu, wato Al Hayat International, shine sun yi abin da ya kamata a yabawa, saboda sun yi fim ne mai darasi daban-daban, fim da zai ilmantar da mutane, fim da zai nishaɗantar da mutane, ya ƙara musu ilimin addini. Gaskiya sun yi abu mai kyau, mun gode, Allah ya musu albarka, amin. Ma'amala ta tare da wanda ya shirya fim ɗin Tawakkaltu, wato Baba Hayatu, shine Baba Hayatu babanmu ne na Kannywood. Ni ma ya zama babana tun da muka haɗu da shi lokacin Tawakkaltu. Baba Hayatu ya zama babana na Kannywood. Amma wanda ya haɗa ni da Baba Hayatu shine Alhaji na na kaina, wato Alhaji Sani Sule mai sarauniya, shi ya haɗa mu. Alhaji Sani Sule, na gode. Baba Hayatu, na gode. Gaskiya daman dai ba a nan nake ba.
Ina gidan kawun babana ne, amma daga baya sai na dawo nan. A nan dai aka haife ni. Kiran da zan yi ga masoyana na faɗin duniya akan fim ɗin Tawakkaltu shine ku je ku kalla Tawakkaltu. Za a nuna shi a DSTV Hausa Channel, kuma za a sa shi a Tawakkaltu TV akan YouTube. Ku je ku kalla, kada ku bari a baku labari. Ina roƙon ku masoyana, fans ɗina, masu sona, ku je ku kalla Tawakkaltu, kada ku bari a baku labari. Na gode. Mwah.